Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wasu Matan. Wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Inna kalle ta fa, ya kika ga fuskarta da ta sha toka kamar wacce za ta wurin dambe. Sai na bi ta ɗaki ta jide ni? Haushin ɓarawon ya huce a kaina? A'a wallahi, ta bari dai gobe. Idan ta sauko sai mu kwana tare, amma yau kam sai da safe. Ta faɗa tana lulluɓe ƙafafunta da abin rufa. Ba yanda Inna ba ta yi da ita ba ta bi ni mu kwana, amma sai cewa ta yi kanku ake ji. Domin ma kanta ta ɗaura bisa fulo ta toshe kunnuwanta da su ta juya mana baya. Ala dole bacci take. Sai da safe na yi wa Inna sannan na sake alwala na shige ɗakinmu. Bayan na yi azkar na kwanta. Asuba ta gari. Ɓangaren Aliyu kuwa sai da ya kammala cike-ciken da zai yi a kamfani sannan ya koma gida. Da safe ya fito cikin shirin tafiya yana sanye da boil yard ruwan ƙwai wanda ya mugun yi masa kyau. Hular kansa, takalmi da agogonsa ko su kansu kawai abin kallo ne. Breakfast ya zauna yana yi. Bai jima da zama ba Suhaila ta fito daga part ɗinta sanye take da wata tsadaddiyar atamfa da ake yayi a yanzu mai zaiba. An yi mata ɗinkin wata arniyar riga doguwa, duk an ci mutuncin atamfar amma kuma ɗinkin ya yi kyau sosai. Tana rataye da jakar hannu, gefensa ta je tare da bashi morning kiss. A kumatun shi na gefe tana cewa, "Good morning babe, da fatan ka tashi lafiya." "Ƙalau nake, ke fa?" "Ni ma haka. Same to you." Bayan sun kammala karin kumallon ya sa ta yi masa kiran Inna Hasiya. Wace ce haka? Dara-daran idanuwansa ya ɗago ya sauke mata su yana mata kallon kin raina ni. Ni fa babe ba na son irin wannan kallon, tambayar ka fa na yi amma ka bi duk ka tsare ni da waɗannan idanun naka. Murmushi ya sannan ya ce mata, matar da kika ɗauko tana miki aiki. Oh, ka ga wallahi na manta da ita wallahi, da yake ban cika zama gidan ba kuma ban taɓa haɗuwa da ita ba. Always tana cikin room. Ta ya za ki tuna da ita ko da yaushe kina out ba kya zama a gida? Ya faɗa yana taɓe lips ɗinsa. Na ji, a bar maganar kar ta zama wani abun. Kafaɗa ya ɗage, ita kuma ta nufi side na 'yan aiki, a ranta tana mamakin ya aka yi ta manta da wannan matar da kuma alwashin da ta yi na nemo wata 'yar aiki. Tana isa ɗakin ta tura ƙofar, zaune ta riske ta tana jan wani abu wanda bata san sunan shi ba. Tana ganin Suhaila ta durƙusa ta gaishe ta ba tare da ta amsa ba ta ce, "Ki fito babe na son ganin ki." Biyo bayan ta Inna Hasiya ta yi ba tare da ta fahimci wa take nufi ba. Bayan sun fita waje Inna Hasiya ta durƙusa ta gaida Aliyu, ya amsa yana tambayar ta ya aiki. Kuɗi ya miƙa mata sannan ya mata bayanin cewa tafiya zai yi wacce zai jima sosai. Godiya ta dinga yi tana masa addu'a da fatan alkhairi sai da ya ce ta bari haka nan. Ɗakin da ta koma ta harhaɗa komatsanta ta fito, ko da ta zo yana sallamar ma'aikata maza. Sai da ya sallami kowa suna ta masa addu'a sannan duk muka fita. Shi kuma ya shiga mota. Sai da Suhailat suka shiga mota shi da Suhailat suka wuce mun. Muka ɗaga musu hannu, mai gadi kawai aka bari shi da 'ya'yansa masu kula da compound da shuke-shuke. A airport driver ya sauke su sannan ya juya, ba su jima ba aka fara kiran passengers suka shiga. Sai birnin tarayya wato Abuja. Maryama yadda ta ce haka take aiwatarwa domin sabon shafin rashin mutunci ta buɗe a gidan Kabir. Yana lura da ita amma sai ya ba banza ajiyarta, iskanci kala-kala take masa. Duk ya share ta. Wani lokacin bar mata gidan yake ya tafi gidansu su sha fira da ƙannensa da mahaifiyarsa cikin farin ciki. Ƙala Dije wato gwaggon su Kabir tana kai munafurci wurin Maryama har aka kai ga Maryama ta ci mutuncinta tsaf sannan ta kama bakinta ta yi shiru. Duk da bata so ba, ba ta son ganin farin cikin mutanen. Wane ne Kabir? Alhaji Sa'id Ibrahim shi ne mahaifinsa, sai Hajiya Aisha mahaifiyarsa. Hausa Fulani ne su, Wurno Local Government can ne ƙauyensu, a can Alhaji Sa'id ya yi firamare da secondary ɗinsa. Bayan result ɗinsa ya fito kuma ya yi kyau sosai, sai ƙannen mahaifinsa Abba Lurwanu da ke aiki a nan birni, ya sama masa admission a Sokoto State University inda ya karanci pharmacy. Yana da abokai da dama waɗanda suke karatu a tare. Wata rana suka tafi gidan abokin shi Bashir, shi da sauran abokanansu. A can ne ya ga ƙanwarsa wato Aisha. Tun ranar da ya ɗaura idanun shi kan Aisha ya ji yana son ta so mai zafi. Ga shi ya rasa hanyar da zai sake zuwa gidan. Ana cikin haka Bashar ya yi rashin lafiya har ta kai ga sai da aka kwantar da shi a asibiti, ciwo ba daɗi, domin Sa'id bai ji daɗin rashin lafiyar abokin shi ba, amma kuma sai wannan rashin lafiyar ta zama alkhairi, ta wannan hanyar ya samu ya ƙulla soyayya da Aisha. Kullum yana asibiti da sunan jinya yana soyewa da sahibarsa. Maganar soyayyarsu ta yi nisa har manya suka shigo ciki, yayin da Abba Lurwanu ya wakilci mahaifin Sa'id wato Alhaji Ibrahim. Inda aka tsaida magana kan cewa in ta kammala jarrabawar SSCE sai a yi auren. Cikin ikon Allah ta kammala jarabawa lafiya, aka sha biki inda aka kai amarya a nan shiyyar da ƙanin mahaifinsa ya siya masa gida a Runjin Sambo. Kabir shi ne ɗansu na farko, sai Fatima da Batul twins. Tun daga haka Allah bai ƙara ba su haihuwa ba. Yanzu haka Batul da Fatima suna rubuta WAEC da NECO ne, yayin da Kabir ya yi karatun pharmacy kamar mahaifinsa, inda ya ci gaba da kular masa da kemis ɗinsa kuma yana karatun kwamfuta. Kabir yana soyayya da wata yarinya a nan shiyyarsu mai suna Asma'u, suna matuƙar son junansu sosai. Har iyayen Kabir sun san da maganar, ita ma Asma'u gidansu sun san da maganar. Ana batun kai sadaki gidan su Asma'u, rana tsaka Kabir ya haukace musu cikin gida. Shi baya son ta, akwai wacce yake so. Tun iyayensa na ɗaukar abin wasa har suka sa wa sarautar Allah ido. Domin har gida Kabir ya je wa Asma'u cin mutunci, kuma ya ce mata baya son ta, ya tsane ta. A take a wurin Asma'u ta sume, amma ko a jikin shi. An kai ruwa rana kan wannan batun domin mahaifansa sun ɗau zafi kan abin da ya yi wa yarinyar mutane. Kafin aka zauna tsakanin iyayensa da na Asma'u da shi da kuma Asma'u. Ya ƙara tabbatar musu baya son ta, kuma ko an ɗaura sai ya sake ta. Domin iyayensa cewa suka yi aure ba fashi. Cikin kuka Asma'u ke tambayar shi me ta yi masa ya yi mata haka, me ya sa ya yaudari zuciyarta sai da ta ba kowa tausayi. Amma shi ko a jikin shi tashi. Ta ci gaba da tambayar shi wacce yake so da me ta fi ta, ya ce ba ta fi ki da komi ba, kin ma san ta ba kowa ba ce face ƙawarki Maryama. Cikin razana da kaɗuwa ta ce, Maryam? A wurin ta suma sai da aka yayyafa mata ruwa ta farfaɗo. Maganganu take ta yi tana cewa mahaifin Kabir, "Abba, na haƙura da shi, in ni ce baya so, amma don Allah ku ceci rayuwarsa, kar ku aura masa Maryama. Wallahi ba yarinyar ƙwarai ba ce, za ta raba ku da ɗanku. Ko a yanzun na san ba cikin hankalinsa yake ba, da ba zai min haka ba. Abba." Duk ta bi ta rikice, da ƙyar mamanta ta ja ta yi ɗaki da ita domin ita ma da ganinta ka san ba a hayyacinta take ba. Tana cewa, haba, dama biri ya yi kama da mutum. Ni tun da na ga Maryam ta liƙe mun mama na ce miki ba alkhairi ne ta zo da shi ba. Kika ce na ƙyale ta, ƙila ta canza. Kin ga abin da ta yi min ko mama? Ta faɗa tana rushewa da kuka, ta ci gaba da cewa, kin gani ko mama, Kabir ba a hayyacinsa yake ba. Akwai abin da ta yi masa, na san Kabir ba zai min haka ba. Yana so na sosai, don Allah mama ku karya asirin da ta masa, kin ji mama na. Sai da aka ba ta maganin bacci sannan bacci ya ɗauke ta. Tana yi tana kiran Kabir a cikin mafarkinta. Bayan su Asma'u sun fita, Abban Asma'u ya ba baban Kabir haƙuri, amma tun da Kabir ya ce ba ya son Asma'u, don haka ba zai ba da ɗiyarsa ga wanda ba ya son ta ba. Don Allah su yi haƙuri su bar shi ya auri wacce yake so. Haka iyayen Kabir suka koma ba tare da jin daɗin hana su auren Asma'u da aka yi ba. Musamman Ummu Aisha mahaifiyar Kabir, domin kowace mace tana burin samun suruka kamar Asma'u. Kalaman Asma'u na nan cikin kan Ummu yayin da Abba ya ɗauke su shirme. Kuma ya yi bincike kan Maryama, mahaifinta ba shi da matsala sai dai mahaifiyarta ce mai matsala. Sannan ko yarinyar an ce ba ta da mutunci. Shi ya sa ya watsar da zancen Kabir na son aurenta. Yayin da Umma ke yi wa ɗanta addu'a, amma kamar ta'azzara abin ake domin Kowacce safiya son Maryama ƙara hauhawa yake a zuciyarsa. Yayin da ko da yaushe yana gidan su Maryama. Abin da Allah ya ƙaddara ba fashi, domin da ƙyar aka yi auren Kabir da Maryama ba tare da danginsa na so ba, sai don babu yanda za su yi a lokacin. Bayan aure suka dawo tunanin ya aka yi suka yarda da wannan auren bayan sun san halin yarinyar da na mahaifiyarta. Amma ba amsa domin sun kasa tunawa. Abu ya zame musu 10 da 20 domin Maryama ta mallake musu ɗa, yayin da ya manta da ahalin shi, ba ya zuwa inda suke, kuma ko su Batul suka je can sai Maryama ta yi musu wulaƙanci, yana gani ba zai tanka ba. Idan suka mai da martani, idan ta zage su, ya kama su ya jibga son ranshi. Shi ya sa suka daina zuwa gidansa. Haihuwar Maryama ɗaya inda ta samu ɗa namiji suka sa mai suna Malik. Yana can gun mahaifiyar Maryama ita ke kula da shi. Bai san kakarsa ta uba ba domin ba ta bari a kai shi can. Abu guda ke gama Kabir da Maryama shi ne ƙazanta. Kwata-kwata ba ta da tsafta, ba ta iya gyara ɗakinta ba bare ta gyara masa nasa. Ga shi ba ta sallah sai ta ga dama, ga shegen karatun littattafan Hausa, yayin da in ta riƙe waya da ƙyar take ɗagawa. Ko da yaushe abu ɗaya ne karatun littafi, ba ta gajiya. A lokacin da ta ga ta mallaki Kabir ko gardama ba ya iya yi mata, duk abin da ta ce shi kenan, sai ta sakankance ta banka masa asirin da take. Addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza, ko sau ɗaya Ummu ba ta taɓa gajiya da yi wa ɗanta addu'a ba, haka ma Abba domin ya yarda shi ma cewa Kabir ba a hayyacin shi yake ba. Batul, Fatima da kuma Asma'u wacce har yanzu ba ta yi aure ba karatunta ta ci gaba da yi. Su ma ko da yaushe su ne masa addu'a domin duk da Kabir bai auri Asma'u ba, hakan bai hana ta yin zumunci da su Umma ba, haka ma mahaifiyarta da Ummu sun zama ƙawaye. Wata rana Asma'u ta zo ziyara nan inda Ummu gurin Ummu sai ga Kabir ya shigo lokacin dai an fara samun sauƙi. Yakan zo wani lokacin ba tare da sanin Maryama ba domin ba ya son ɓacin ranta. Suka gamu da Asma'u a ɗakin Ummu ta gaida shi ya amsa har yana tambayar wace ce ita. Abin ya ba su mamaki sosai, sun ɗauka raina musu hankali yake. Sai daga baya suka fahimci cewa gaba ɗaya ya manta da Asma'u, ya manta ya taɓa yin soyayya da ita, ba zai iya tuna ta ba. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya har izuwa yanzun da ya dawo cikin hayyacinsa kaso 60 cikin 100. Inna Dije ta kasance ƙanwa ga Alhaji Sa'id. Abba Lurwanu shi ne mahaifinta, ita ce ‘yarsa ta farko. Mijinta ya rasu ba ta da ɗa ko guda. Gaba ɗaya mahaifiyarsu ba ta koya musu son dangin mahaifinsu ba. Ba ta ƙaunar Sa'id tun yana gidansu. Mahaifiyarsu ta ce musu gani take cinye musu dukiyar mahaifi zai yi. Amma yanzu da ta ga Allah ya masa buɗi, ta zo gidan ta tare tunda ba ta da aure. Shi kuma Alhaji Sa'id ba zai iya korar ta ba domin mahaifinta ya gama masa komai a rayuwa. Da taimakonta Maryama ke aikata wasu abubuwa na asirce Kabir. Maryama ta kasance ‘ya ta farko. Maryama ta kasance ‘ya ta farko ga Alhaji Umar Abba da Hajiya Hauwa'u. Alhaji Umar Abba ya yi tashen kuɗi a shekarun da suka gabata, amma ko yanzu alhamdulillah za a ce. Hajiya Hauwa ita ce uwar gidan shi kuma amaryarsa domin ta kasa ta tsare ba wacce ta isa ta shigo gidanta a matsayin matar Alhaji Umar. ‘Ya'yanta biyu kuma mata, Maryama da Nafisat. Tana matuƙar son Maryama domin ita ce ‘yarta ta farko kuma ta jima kafin ta samu cikin Maryama. Shi ya sa duk abin da Maryama ke so shi ake mata a gidan. Duk halin Hajiya Hauwa Maryama ta kwashe har ta zarta domin ita Hajiya Hauwa tana saka kissa a lamarinta saɓanin Maryama da komai nata direct ne. Shi ya sa Hajiya Hauwa ko a dangin mijinta ba ta samun matsala, tana sa Alhaji Umar ya ba da kuɗaɗe da sunan danginsa za ta ba wa, amma sai ta raba su biyu ta riƙe rabi ta ba su rabi, su kuma su yi ta farin ciki suna sa mata albarka. A ganin su Alhaji Umar ya yi dacen mata ta gari wacce bata damu da dukiyar shi ba, mai son sa don Allah ga kyauta. Ko buƙata wani ke da ita a familin Alhaji Umar ita ke masa hanya, duk ta bi ta saye zuciyarsu. Idan lalura ta tashi familinsa za ta yi abubuwa da dama yayin da a zahiri za ta nuna da kuɗinta ta yi komi, amma a baɗini shi ya ba da kuɗin ta ba su.
Cikin matacce Allah ke fitar da rayayye. Hakan ne ya kasance ga Nafisat domin sam ba ta yi halin uwarta da yayarta ba. Mafi yawan lokaci ta fi zama inda kakarsu Bilkisu, mahaifiyar Alhaji Umar Abba. Hakan ya saka dangin mahaifinta ƙaunarta sosai saboda kyawawan halayenta, ba kamar Maryama ba. Asma'u da Maryama ƙawaye ne a makaranta amma sukan samu saɓani saboda bambancin halayya. Musamman Maryama da tarbiyyar ƙwarai ba ta ishe ta ba ko a makaranta, ba ta da aiki sai soyayya da malamai kala-kala. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.